A wuyan mutum kuma yana haifar masa da abubuwa kamar haka. Na farko, yana sa turowan ido, kaga idon mutum ya fito. Na biyu, yana sa tsananin ciwon kai, yana sa zafin jiki, kuma yana sa saurin fushi, yana sa bugawan zuciya, kuma yana sa mutum ya dinga in ya kwanta idonsa bai ruhuwa. Yana haifar dai da matsaloli da yawa.
Amma daga ke kawo shi?
Abin da yake kawo shi dai yayi magana akwai cuta daga Allah, na biyu kuma akwai ciye-ciyen 'ya'yan itatuwa. Musamman mutanen da suke cin kamar irin su kabeji wanda ba a tabbatar da tsaftarsa ba. Yace ƙwayoyin cutan suna samun wuri ne a cikin kabeji su zauna. Duk wanda yake da wannan cuta zaka ga mafi yawan su Allah ya jarabe su da cin irin waɗannan ciye-ciye. To ɗayan biyu, ko an samu jarabawa ko kuma ba a kula da shi wajen wankewa ba, musamman irin su kabeji, musamman irin su karas da makamantansu.
To wankewa wani iri da me ake so a wanke?
To ana so a wanke shi kaman da irin su kaltufa ɗin nan, ko kuma irin gishiri da makamantansu. To amma kamar yadda shi Dr. Mustapha Mutawalla ya ce akwai wankin da ake masa sama-sama, amma ƙa'ida ya kamata in an zo wanke shi ya ce a jika shi a cikin gishirin ko a cikin kal ɗin, ko bai ɗauki lokaci ba, in ya daɗe a ciki kuma yana sakewa. To ko bai ɗauki lokaci ba dai ya kasance an tsuma shi. Daga cikin magungunan da ya ce aka fi gani yake ƙona shi ya narka shi, ya ce ba kaman ganyen zaitun. Na biyu kuma ya ce daga cikin abin da ake gani da tasiri ba kaman qustus powder, shine qustul hindi al-bahri. Wannan qustul hindi al-bahri dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da jawabi cikin hadisi, ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta guda bakwai yana warkarwa. To ana warkar da wannan ciwon da garin qustul hindi al-bahri. Sannan kuma wannan ciwo daga ciki in aka yi operation wani lokaci akan samu yakan sake dawowa. To amma dai a taƙaice kiyayewa na ciye-ciye irin waɗannan 'ya'yan ganyayyaki da makamantansu yana daga cikin abin da malamai suka ce yana taimakawa. Kuma kaman magunguna ba kaman maganin da ya fi tasiri a kansa kaman ganyen zaitun, musamman mutum ya sha shi da safe kafin ya karya, ya sha shi bayan ya karya. Dafa a ruwan zafi ake so.
A zuba.
Eh, in ganyen ne sokin ɗinsa ake yi. Ɗanyen ganyen sai ka sa a ruwan zafi, bayan ya yi minti 15 sai mutum ya sha. Eh, gaskiya ne.
Ina ake samun ɗanyen ganyen zaitun?
Wallahi kamar dai masu tafiya Saudiya da Italy, kamar a Italy ma mutum zai gan shi a bakin titi, yanda bishiyoyi suke a nan haka ganyen zaitun yake a can.
Kuma busasshen sa ba zai
Da busasshen sa, busasshen daga cikin abin da ake jin tsoro shine in an busar da shi a rana, an busar a ranan kuma babu tsafta. Amma busar da shi a inuwa shi yafi kyau gaskiya. Amma kamar Saudiya duk wanda zai saya a can gaskiya ana tunanin hukuma tana sa ido akan abubuwansu, kuma yana yi sosai da sosai. Kuma daga ciki akwai ciwon da ban ƙarasa ba rana, shine kaman ciwo na shi prostate enlargement ɗin. Musamman magidanta, hanyar da ya kamata su bi su magance su yi rigakafin wannan shine, kaga shi ciwon sanyi in ya daɗe a jikin mutum, ga shekaru, ga shaye-shayen magani, to prostate zai sami gindin zama a jikin mutum. To idan mutum ya fara jin
Malam, wasu suna cewa prostate enlargement su ba su san sunansu da Hausa ba, ko me malam zai gaya musu shi da Hausa?
To wallahi Bahaushe dai bako ne a wajensa wannan. Wani irin cuta ce da take samun namiji sai fitsari ya dinga damun mutum. Yanzu in ka tsuguna ka yi fitsari, kafin ka tashi zaka ji wani ya zo. Wani lokacin ma a yunkurin fitsarin har mutum ya ji kaman bayan gida zai fito masa. Kuma yana lalata namiji sosai, ya ɗauke wa namiji sha'awa fiye da yadda ba a tsammani. Kuma in ya haɓaka ya nisa yana haifar da kansa. To idan kuma ya kai ga kansa kaga kuma sai a samu jarabawa. To wannan ciwon dai alamarsa shine dai zafin fitsari, yawan fitan fitsari. Amma shi in mutum ya fara jin yana yawan fitsari ko bai da cutar sigari, ya samu ganyen gwanda guda ɗaya da ruwa lita 3 ya fara shan sa. A wani malamin mu ana ce masa Dr. Hashim, ya ce min sa fitsari ya sa shi a gaba, ya je thesis ɗin duniya, sai aka ce yana da prostate. Ya ce matarsa ta dinga dafa masa ganyen gwanda. Ya ce tun daga wannan lokacin an je asibiti an nemi ciwon an rasa, Allah ya warkar da shi.
Masha Allah.
Saboda haka yana da tasiri sosai, da kuma yawan cin gwanda da kuma shan ɗanyen tumatir, duka yana maganinsa sosai da sosai da izinin Allah.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya samu dace.
To malam, za mu je kai tsaye dangane da tambayoyinmu. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin nan ne na Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau. Ga wanda suke sha'awar wato a amsa musu tambayoyinsu, za su iya rubutuwa a wannan namban na 08159202126, namban da kuke gani a akwatin talabijin ɗin. To malam, a tambaya ta farko yake cewa, a karamakallahu, ni mara lafiya ne, ina fama da matsalar laka, wato spinal cord, tun shekaru 14 har yau ɗin nan. Dan Allah Wato malam, ko akwai wani jinya na musamman da zan iya samu? Na gode, jazakallahu khairan, daga Uzairu R Hassan.
Alhamdulillah, daga cikin abin da aka ce yana taimaka ma sassan jiki na ɗan adam gaba ɗaya, in ji Malam Mustapha Mutawalla, ya ce yawan shan man habba tare da tafasa 'ya'yan hulba ana sha. Tunda ita habba an gano cewa tana da manya-manyan sinadarai da suke bin cututtukan da yake cikin jini har cikin jijiya. Ya ce to in ya samu habba mai kyau ya sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma. Sannan kuma ya samu tsaban hulba a tafasa shi ya dinga shansa kamar yadda ake shan shayi. Sannan kuma a dinga tafasa masa ganyen mangwaro yana wanka, domin ganyen mangwaro a tafasa shi a yi wanka, duk wani cutar da yake cikin jini, da yake cikin ƙashi ko yake cikin jijiya, misali mutumin da ya bugu ko mutumin da ya gurɗe yana samun ciwon jiki, in zai tafasa ganyen mangwaro ya shaye wanka da shi, in Allah ya daɗe sake. Da shi ne aka ce waɗannan hanyoyi masu laka su ya kamata su bi, su sha man habba, su tafasa 'ya'yan hulba. Amma man habba ana shan sa ne da safe, da rana, da yamma. 'Ya'yan hulba kuma ana so ne ya tafasa shi musamman da dare kafin ya kwanta. Shi kuma ganyen mangwaro ana so ya tafasa ganyen ne ya yi wanka da shi kafin ya kwanta, kuma da safe ya kwanta. Duka ce duk mutumin da yake da matsala na jiki ko jijiya, in yana tafasa ganyen yana wanka, kuma ya yi shi da ɗumi, kuma ya bari ruwan ya shiga jikinsa, in Allah ya da duk abin da yake jikinsa zai sake. Shi yasa waɗanda suke bugu na hatsari ko waɗanda suke fama da matsala na sagewan jijiya, in suna wanka da ganyen mangwaro suna shan sa, cikin kankanin lokaci yake sakewa. Hatta masu karaya ma wanda yake tashi sanyi sanyi, in suna shan ganyen mangwaro suna tafasawa su yi wanka da shi, ana samun sauƙi. Shi yasa ma har suke ba da shawara cewa waɗanda suke fama da arthritis, da wanda suke fama da uric acid, da wanda suke fama da gout, suka ce ganyen mangwaro a sati 2 zuwa sati 3 ana warkewa da izinin Allah. Shi yasa aka ce in sanyi ya damu mace, ta kwaɓa lalle da ganyen mangwaro, yadda ake lalle haka za ta kwaɓa ganyen mangwaro busasshe, ta niƙa.
busasshe,
In ta niƙa ta kwaɓa ta shafa a kafarta kamar lalle. Aka ce ta kwana 2 duk sanyi da amosanin kashi Allah zai warkar da ita. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai malam tambaya ta gaba take cewa malam ta yi aure amma bata haihu ba, amma tana fama da ciwon nono mai tsanani shekaru masu yawa. A don haka take neman wato shawara a wurin malam ko za a dace. Wato sako daga Suwaiba.
Da waɗanda suke fama da ƙurji wanda ake cewa za a je a yanke a asibiti, ana tunanin ko da kansa ne, da wanda nonon su kuma yake kumbura yana musu ciwo, da kuma waɗanda nonon su yake fidda ruwa kuma yana musu ciwo, ma'ana bayan sun yaye, duka ganyen gwanda ake dafawa. Sun an dafa ganyen gwanda da tafannuwa ake dafa shi. Tafannuwa guda ɗaya, ganyen gwanda in babba ne ana son lita 4, in ƙarami ne kuma lita 2. In aka dafa sai ta ajiye shi, sai ta ɗauki kuma gwandan kansa sai ta haɗa shi da tafannuwa sai ta daka. In ta daka shi sai ta ɗebi wanda ta yi blending ɗinsa da tafannuwan, sai ta samu kan nonon duka ta shafe. Ko da mace ce ta yi yaye, nonon ta yi kumbura, ta yi haka. Ko da mace ce ana tunanin wani ƙurji ya haifar mata har ana tunanin za a je a cire shi, to in suka yi wannan na zuwa sati 2, na farko a ranar ma nonon zai sake, kuma jijiyoyin da su koma, kuma ciwon zai ragu, wanda ta sha kuma cikin iko Allah. Wata mata ta ce min ita da har an yi tunanin ma za a je a cire ne, da ta ɗauki wannan tana yi tana yi tana haƙuri kuma tana addu'a, ta ce ta nemi ƙurjin ta rasa, nonon ya daina ciwo. Ta ce da ko riga ma ba ta so ya taɓa nonon, amma yanzu Allah ya warkar da ita. Wallahu a'lam.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To malam, wannan ita ma ta yi tambaya ne akan ciwon baya, ban sani ba ko akwai bambancin sa da na maza. Ta ce shi fa in ya tashi mata wai ko zama ba ta iya yi. Wato sako daga Maryam Umar, wato daga Zango.
Kullum matan da suke da ƙiba, ya kamata masu ciwon baya su dinga ganewa. In mutum yana da ƙiba fa, duk maganin da za a bashi na ciwon baya fa sai ya rage ƙiban nan. Na biyu kuma ciwon bayan nan da ake magana fa, yadda muka kasa shi kashi uku, akwai wanda kashin ne yake budewa, akwai wanda cutar sanyi ne, akwai wanda kuma hatsari ta yi kashin ya tsage ko ya bugu. Babu yadda za a yi a ba da fatawa Na masu ciki su kuma wannan ya hada da cutar sanyi.
To na masu ciki ba?
Akwai mata mai ciki tana ciwon mara, tana zubar ruwa, tana ciwon baya, tana tashin zuciya, tana kaikayin gaba, nonon tana cika, nonon tana nauyi, sannan kuma tana samun ciwon kai. Wannan ita abin da za ta yi kawai shine ta dawwama matafasa ganyen mangwaro tana sha, zai sake ta. Akwai kuma ciwon baya na cutar sanyi, infection take da shi, bayan na ciwo, maran na ciwo.
To wannan ita abin da za ta yi shine aka ce ta samu ganyen gwanda guda ɗaya, ta samu kuma tsamiya guda huɗu, ta samu gishiri ƙaramin cokali ko babban cokali, ta tafasa ta sha. Amma in tana da hawan jini kuma fa, ba za ta sa gishiri ba. Me ya kamata ta sa? Sai ta sa tafannuwa. Su likitocin musulunci suna bin abin ɗaya bayan ɗaya ne. Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am. To sai wannan malam tambaya ne daga Libya, ta iya yiwuwa yana bibiyan mu a kafafen sadarwa.
Masha Allah.
Yake cewa Babe Mamman mazaunin Libya.
Masha Allah.
Yake tambayan wadda ya yi istimna'i sai ya kasance ya jawo masa raunin gani, saurin inzali, karyewar gashi. Malam, wani shawara zai bashi?
Wato Sheikh Muhammad Jamil ya yi magana sosai akan wannan matsala.
Na'am.
Kuma ina fatan matasa za su saurare ni sosai da sosai.
Na'am.
Wato duk namijin da yake wasa da gabansa har ya biya buƙata har daga baya ya samu waɗannan cututtuka, ba wasa da gaban ne ya haifar masa ba. Lokacin da yake fitar da wannan ruwan da yake fita daga jikinsa, akwai ruwan da ba ya samun daman fita yake branches a jikinsa, sai ya haifar masa da cuta.
Na'am.
Saboda haka ya wannan cutan ruwan da ya saura bai gama fitan ba, shine yake zama masa fitina, shine yake zama masa cuta. Kuma daga cikin cutar da yake samu na farko, zai dinga samun zafi lokacin fitsari.
Na'am.
Wani lokaci kuma ya samu gaban na kankancewa, kuma ya dinga samun iya yankan kan kaciyan na masa kaikayi, kuma ya dinga samun duburarsa na kaikayi, kuma ya dinga samun bakinsa na bushewa, ya dinga samun tashin zuciya, ya dinga samun ciwon kai, ya dinga ganin idansa yana ganin hazo-hazo kamar ya fada a zaɓe, ya dinga ganin kuma jikinsa na kiyashi-kiyashi, ya dinga jin zafin jiki. Wannan hanyar da zai bi hanya guda uku ne. In ya bi wannan hanya kuma ya daina abin da yake yi, insha Allahu ta'ala zai daina. Na farko ya samu gwanda ganyensa. Na biyu, sorry, ya samu ganyen mangoro guda bakwai, ya samu kuma kankana kaman yanka na ₦100, tunda a Libya yake ya nemi na dirham ɗaya rabi, ya samu kuma ɗanyen citta, ya samu kuma kurkum, da turanci ana ce masa turmeric, da larabci ana ce masa kurkum, shi kuma ya samu guda shida, a kankare shi, a samu kuma tafannuwa guda ɗaya, a samu kuma ruwa pure water guda shida, a guda takwas, lita 4 kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan ya tafasa wannan ya fara sha, in mutum yana da cutar sanyi ko yana da UTI, shekaran jiya a wajen da muka yi daura Amina, wani bawan Allah shi an ce ma prostate yake da shi, in ya tsuguna baya iya fitsari, abin da zai fito kuma jini ne. Ya ce kuma ya fi shekara guda bai san ma yana da mata ba. To wannan in aka tafasa shi, ko mutum lafiyarsa kalau, in ka tafasa, in akwai alamar cutar sanyi a jikin mutum, kana tsuguna za ga fitsarin ka dawo kamar man gyaɗa. Wannan shine muke ba da shawara ma iyaye da suke da yara a makarantun boko, islamiyya, duk sati Asabar da Lahadi ya zama a gidanka ana dafa shi.
Na'am.
Asabar da Lahadi yaranka da suka shiga bayan gidan makaranta, matanka da ta je bayan gidan office, kai da ka je bayan gidan office, ya zama duk ranar Asabar da Lahadi a sha wannan, Monday a tafi makaranta, a tafi wajen aiki. To amma shi kuma wannan dai saba. Kamar suna iyalai, sai dai a samo ganyen gwanda guda ɗaya, a samo tafannuwa. Kamar yanzu mutum yana da family, muƙaddara yanzu dai rayuwar yan boko, matarsa ɗaya, ‘ya'yansa guda biyu, sai kuma mai gadi ko kuma kanwan matarsa.
Na'am.
Kaga su uku, su huɗu kenan duka a gidan. Kaga zai wuya su ci rabin buhu ma a gida. To saboda haka inda wa'annan gidan ne, sai a samu kankana rabi, sai a samu tsamiya, sai a samu
Tsamiyan ma kace ɗanye.
Ɗanye.
Na'am.
Sai a samu tsamiyan huɗu so uku nawa? 12.
Na'am.
Sai a sa. Sai a kawo tafannuwa dunkule uku a sa. Sai a kawo ɗanyen citta guda biyu sai a sa. Sai a kawo ruwa lita 4, sai a zuba, sai a tafasa. In aka tafasa shi fa ba za a sa turmeric ba, domin ba matsalan zafin fitsari ko kankancewa. Yanzu flushing ake so a yi. In aka dafa, an dafa shi ranar Juma'a, washe gari Asabar, kar yaro ya yi breakfast, a bashi ya sha, ya tafi islamiyya. In ya dawo da daddare kafin ya kwanta ya sha, ranar Lahadi ya sha, ran Monday su sha, a dakatar a yi. Da izinin Allah duk wani ciwon sanyi da ake, suka ce fa hatta fitsarin kwance da yaran mu suke ba aljani ba ne, UTI ne fa. Wani yaro shekaransa 17, uwarsa ta damu, wai yana fitsarin kwance, an yi maganin aljanin, an yi hayakin, an yi hayakin. Muka yi waya, sai baban yake ce mun su fa suna cikin jaraba. Na ce me faru? Ya ce to saurayi zai iya aure mama yana fitsarin kwance zai tafi jami'a. Da muka hira da yaron na ce kana jin zafin fitsari, maran kana ciwo? Ya ce akwai.
Shi ta ku dafa masa. Wallahi sun dafa, ba a yi kwana 10 ba. Yanzu da yaron ya yi tafiya har sun je Lagos hutu, sun dawo, ya ce min yau watansa 2 ba fitsarin kwanci.
Masha Allah.
To saboda haka wannan mai istimna'i, waɗancan abu da muka yi bayani su zai haɗa, ya dage da shansu, ya dage da shansu, ya dage da shansu. Kuma wannan abin da ya samu, ko bai yi istimna'i ba, in mutum yana yawan kwanciya yana mafarki, asa akwai mutumin da yana mafarki yana fara jin abu zai fito a jikinsa sai ya farka, to wannan ma yana kamuwa da wannan ciwon. So da haka wannan matsalan abin da bai ƙara fitowa ba yake haifarwa, in ji Sheikh Mahmud Jamil a cikin littafinsa na Da'aful Jins Asbabuhu wa Ilaj. Allah ya saka musu alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai tambaya ta gaba
Afwan, tunda yana Libya, ya nemi kuma hulba. Ya samu hulba, hulba asliyan na ƙasar Libya, ya dinga haɗa ta da qussul hindi yana tafasawa yana sha. Nan suka ce ko da ya haifar masa da ƙwayoyin mutuwan halitta, namijin da baya iya haihuwa ko namijin da yake samun ɗaukewan sha'awa kullum ko yawan saurin inzali, don yana tafasa hulba da qussul hindi yana sha, yana da kyau. Shi qussul hindi shi kaɗai ma yana yi, kuma inda hali za su iya haɗa sabaya, shi ma yana yi gaskiya. Allah ya samu dace.
To malam, sai tambaya ta gaba take cewa da fatan malam an wuni lafiya. Tambaya ta ita ce, malam, jikina sai ya dinga min ƙaiƙayi, in na sosa sai ya zama ƙurji, yanzu haka jikina duk ƙuraje, don haka take neman taimako a wajen malam, wato sako daga Aminatu Sani.
Akwai Sheikh Mustapha Mutawalla ya yi magana kan amradul hasasiya, mana cutar fata. Ya ce abubuwa guda biyu suna haifar da su, ko cututtukan da ake shakan su na sanyi wanda ake ce musu alaji, ko kuma cuta na fata, fungal. Ya ce idan mutum yana alaka da wannan cuta wanda yake taba masa fata, ya ce hanyar da yake amfani da shi hanya guda biyu. Na farko, ya samu ganyen zaitun, ya dawwama shan ganyen zaitun, yana kashe ƙwayoyin cutar da suke bin jini. Na biyu kuma ya samo lalle da ganyen magarya da tazargade, ana ce mata shih, a haɗa su cokali cokali, a tafasa su da tafannuwa da albasa, mutum ya yi wanka. Wannan ko makero ne da ƙyazbi yake damun mutum, in zai haɗa ganyen magarya, garin tazargade, lalle cokali cokali, tafannuwa dunkule ɗaya, albasa kwata, a tafasa shi. Bayan tafasa a tace, in aka tace shi, a yi wanka, a bari sai jikin mutum ya kai minti 15 ko minti 10, a goge, a samo mayuka guda biyu, a samo tafannuwa da man zaitun da man hulba, a soya su waje ɗaya, mutum ya zama man shafawansa. Aka ce ko mace ce ta shafa mai fatar ta ya lalace ta dawo tana wannan fatar zai gyaru da izinin Allah. Amma shan ganyen zaitun muhimmi ne saboda kashe ƙwayan da yake cikin jinin. Domin in baka kashe ƙwayan da yake cikin jinin ba, ko na waje ya tafi zai sake dawo. Wallahu a'lam.
To sai tambaya ta gaba take cewa, tambaya ce daga Ummu Salama daga Fadaman Mada, take ce dan Allah malam ina so ka yi min ƙarin bayani ne dangane da magunguna akan cututtuka kamar haka, wato dementia a yadda ta rubuta, da kuma diabetes haɗe da hawan jini. To ban sani ba ko
Magani guda biyu za mu iya bata shawara a kai. Duk mutumin da yake da diabetes, mafi yawa ana samun su da hawan jini, sakamakon masu jinyan su da suke tsorata su, su razana su, su ce ka yi kuskure, ciwon ka ya hau kaza, kuma za ka mutu baka warkewa, domin cuta ce da bata da magani. Wannan muke cewa babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Shi cutar diabetes, wasu likitocin addini irin su Abu Marwan al-Andalusi suka ce da mutum zai bi ka'idar da likita ya bashi kuma ya ƙoƙarin tsawaita tafiya da motsa jiki, zai iya wayan gari ma bai da ciwon. Na biyu kuma suka ce da mutum zai kiyaye ciye-ciye na abin da ba su dace ba kuma ya dinga motsa jiki, shi wannan tafiya da kake kana gumi yana ƙona wannan ciwon da yake cikin jikin ne. Sannan kuma aka ce duk mutumin da ya samu magani guda biyu akan cutar hawan jini da diabetes, Allah ya warkar da shi. Shi ne aka ce ganyen gwanda da garahuni. Garahuni ana so mutum in gari ne ya samu ƙaramin cokali don very bitter, yana da ɗaci. Ganyen gwanda in gari ne ya samu babban cokali. A haɗa su waje ɗaya, a tafasa su da ruwa lita 2.
Mutum ya wuni yana sha. Sai kasance kuma duka ganye ne, sai ka tsinci ganyen garahunin, sai ka zauna, ƙanana ne, ka dinga lissafawa ɗaya, biyu, sai ka kai guda 20. Ganyen gwanda sai ka samu guda ɗaya, sai ka wanke su da gishiri, sai a sa ruwa lita 4 a tafasa, mutum ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Sannan na biyu, mutum zai iya warkewa da cutar hawan jini da diabetes har abada da ikon Allah in ya samo garin habbatu rashad cokali ɗaya, ya samo garin hulba cokali ɗaya, garin usul hindi cokali ɗaya, garin habbatu sauda cokali ɗaya, ya haɗa su waje ɗaya, sai ya ɗauki cokalin ti, sai dinga sawa a ruwan zafi yana shan sa kamar yadda ake shan shayi, da safe kafin ya karya, da rana kafin ya ci abinci, da daddare kafin kuma me, kafin ya kwanta. Sannan aka ce in mutum zai samu ganyen gwaiba kaɗai, ya cire kunne ɗaya, biyu, uku har 19, ya busar da shi, ko kuma bai busar ba, ya wanke shi da gishiri, ya samo ruwa lita 3 ya tafasa, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Bayan ya magance masa cutar diabetes, zai magance masa hawan jini, zai magance masa kitsen da yake cikin jini, kuma sannan yana ƙara masa ƙarfin ido, sannan kuma suka ce yana ƙara masa lafiya ma ƙwaƙwalwa, don yana da sinadari na vitamin E da C. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai tambaya ta gaba yake cewa, malam, ni dai ina fama da matsala kamar haka, wato idan yana saduwa da iyalinsa, sai ya kusa kawowa sai ya ɗauki, sai ya zama weak, wato jikinsa babu ƙarfi gaba ɗaya, ko sha'awan ma baya ji, wani lokaci ma tun farko ba za ta tashi ba. To na yi ta magani, har yanzu dai Allah bai sa an dace ba. Na ga likita, na yi scanning, an ɗora ni da iyalina akan treatment na infection, babu sauƙi. Na yi ta nemo, na nemo magani, na nemo maganin jinnu, amma dai har yanzu ba a dace ba. Dan Allah malam a taimaka mun. Sako daga Alhaji Idris Musa.
Wallahi magidanta ya kamata su kiyaye wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Na farko, saduwa cikin rashin kwanciyar hankali fa shi ma ana samun matsala.
Na'am.
Yana gidan haya, yaransa sun fara girma, kuma suna tare da matarsa, babu kwanciyar hankali.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu, mutumin da yake cikin tsananin damuwa da tashin hankali, ga bashi, ga wata 2 ba albashi, ga gidan haya ana bin sa notice, sannan kuma ana tunanin cewa yaransa gobe ba za su je makaranta ba saboda ba kuɗi. To kaga wannan ma ba maganan kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am.
Wannan al'amari mutane ya kamata su gane abu uku ne ake buƙata a ciki: nutsuwa, kwanciyar hankali da kuma ƙoshi.
Na'am.
Duk lokacin da za ka yi wannan al'amari kana cikin yunwa, ba biyan buƙata.
Na'am.
Duk lokacin da kana cikin tashin hankali, hankalinka a tashe, wallahi ba biyan buƙata. Shi yasa Dr. Abdul Na'im ya ce idan daga kasuwa ko ofis a yammacin da zaka tafi gida aka bata maka rai, zaka je gida da ɗacin rai da damuwa, wallahi zaka kai dare babu sha'awa. In ma ka tursasa kanka ba za ka san biyan buƙata ba.
Na'am.
Ko mace ta bata maka rai, ko kuma kana da tsananin yunwa, ko kuma dama matan baka santa kana forcing ɗin kanka ne, wallahi ba biyan buƙata. Ya kamata mu daina wahalar da kanmu akan wasu abubuwa, mu fuskanci yanayin halin da muke ciki, a wace ƙasa muke, a wasu al'umma muke tare da su, a wani irin anguwanni muke. Wannan in mutum ya ce sai ya tilasta kansa ga abin da ransa yake so, to ɗayan biyu: a samu biyan buƙata kuma ɓacin rai biyo baya.
Na'am.
So da haka magidanta kullum na gaya musu, talauci, yunwa, damuwa, rashin abinci, mace marar mutunci, ba ta da kunya, ba ta mutunta ka, sannan kuma ga ka kana gidan haya, ɗaki ɗaya, yaran ka nan ɗan shekara 15, nan ɗan shekara 13, nan gefen gado kuma ga yayayya, nan kuma ga haba. Ina maganar kwanciyar hankali, ya kamata mutane su gane. Amma shi na cutar sanyi, in na cutar sanyi ne, na farko zai samu kankancewan gaba, zai samu fitar ruwa, zai samu kaikayin dubura, zai samu bushewan baki, zai samu kaikayin ido, zai samu tafiyan kiyashi a jiki, zai samu kaikayin kai, sannan zai samu kaikayin kunne, zai ta gyaran murya. Shi wannan shi ne muka ce ya dafa wannan irin na ɗan Libya.
Na'am.
In kuma ba wannan ba ne, aka ce masa to abin da zai guda ɗaya, idan yana tsuguna bayan gida, wani abu na fito masa, to fito da wannan abin da fito da jini a lokaci ɗaya yana iya taɓa jijiyan al'auran namiji, inji Dr. Mustapha Mutawalla. Shi kuma abin da zai sai je wajen masu sai da magani, sai ce yana so su bashi garin lubbanin zakar, sai samu cokali 3, za a gan shi kaman ƙaro fari, sai samu zuma lita guda, sai ya dora akan wuta ya fara bashi wuta. In ya fara bashi wuta, sai ya dinga zubawa yana gaurayawa, sai ya kawo man zait lauz sai ya zuba a ciki, sai ya kawo man habbatu sauda sai ya zuba a ciki, sai ya kawo hulba sai ya zuba, sai ya gauraya.
In ya huce, ya dinga shan cokali ɗaya a wuni sau uku, zai hana wannan fitan kuma zai magance. In kuma mutum yana da matsalan kankancewa ne tare da ɗaukewar sha'awa, tare da saurin kawowa, sai neman kuzbara, cokali ɗaya na kuzbara, sai a samu ƙoyi, sai a tankaɗa kuzbara, sai a samu ƙoyi ɗanye, kar ya wuce guda biyu, sai a kaɗa kuzbara da ƙoyi, sai a samu man zaitun, sai a soya.
To wannan shi kusbara yana da suna da Hausa?
Bai da suna, sai dai wajen masu magani a ce su ba da kuzbara. Kamar yanzu Balarabe ne ka ce ya ba da sunan daddawa ko ya ba da sunan fura, kaga bai san shi ba, sai dai kira shi da sunan da muke kiransa. To kuzbaran aka samu aka nika shi, aka tankaɗe, ana soya shi da koyi nan, duk matsalar da namiji yake da shi, suka ce ko yana da lafiya yi shine zaka ga a ƙasashen da suka ci gaba, mutum ya kai shekara 70 yana auren budurwa. Suka ce kuzbara da kwai yake ci da izinin Allah. Wallahu a'lam.